ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله وأما الذين استضعفوا واستكبروا فيعذبهم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم.
Hankali sai an gama shawarwari yanda zai zama da tsari.
Komi sai a hankali.
Yauwa, an yi tsari.
Kwarai, sai an yi tsari, ba a tafiya haka nan abu. Amma kamar da kauri kuma shi abu ko shi a kungiyance ya fi komi, saboda inda aka ce gashi da muryar mutane za a yi magana ƙwarai ko gwamnati ce ita abin take saurari kenan, saboda ta san in aka ce wannan wakilin jama'a ne, ba abin take nema irin jama'a, kuma jama'a nan su suka wakilta mutum, su ne da akan shugabancin su, da haka haka za a tafi. To Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara shugabanci, Allah ya ƙara jagoranci, ƙwarai ƙwaran gaske. Kuma sai dai a yi ta haƙuri, eh, sai a yi ta haƙuri. Ka san shi duk abu in Allah ne sai an ta samun irin ƙalubale daban-daban. Shi yake cewa ƙalubale, wai Imamu, Allah ji da rahama gare shi, ya ce wata rana wai shi ɗan irin awan mataimakan shi haka suna ta aiki ya zagaya, sai ya gan su can wurin wasu suna ta irin caca da wane ne, sai ya ce, "In kai nan wurin?"
Amin saboda
Suka ce, "A ai muna nan muna ta babban." Suka ce suka yi sallah, suka yi waye, ba su da su ce ga wani cinya kan bar sallah, ai shi ke da aiki sai ya kamata ku je ku ruɗa shi, ku hana shi yin sallah, ko ku sa mashi kokonto ya rabkan nuwa ya ma rasa ya tsaya sallah take. Amma yanzu nan me aka yi? Ya ce anan jama'an mu ne. To ka lura ganin duk abu ina lalata ne, ba a samu ire-iren wannan kalubalen a ciki. Saboda mi? Saboda ai shi shedan babu shi ciki. Amma idan na Allah ne abun aka fuskanci Allah, to nan ne za ka gani ya zo tun alƙawalin da ya na farko na cewa sai ya batar da 'yan adam ɗin nan.
Kuma zamanin nan sai wani abu ya faru.
Na'am.
Sai ya zama 'yan gari haka waɗanda ba almajirai ba za su iya cewa almajirai ba akan daidai suke ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To sai ya zama wai daga cikin almajiran na tsangaya wanda suka je suka yi wani abu na zamani ko karatun zamani suka waye.
Gaskiya ne.
Sai ya zama su ma da kansu yanzu su ce ai almajiran ba daidai suke.
Haka ake.
Wannan abu ko mai ƙalubale.
Haka ake.
Saboda dan cikin gida ya zo da kansa yana cewa gidan ba daidai take ba. Waye ba zai karɓa ba?
To ina ga dan waje, ina ga dan waje.
Yawwa. Shine matsalar da muke samu.
Ƙwarar gaske. Wannan shine babban matsala. Kullum
Kuma da ka magana ya ce ni dan tsangaya ne, iyaye na ma yan tsangaya ne.
Haka.
To wai kenan yana da damar da zai faɗa aibu. To shine matsalar da take ta faruwa yanzu.
Gaskiya ne wannan. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Wallahi.
Abin da ya kamata kenan mai tsaye ƙoƙari a yi tsayin daka a kare wannan abin ga. Wato ni dai mun sha wannan magana, in ba a tsangaya ba inda za ga an samu Qur'ani ya kai samun shi ya kai irin yadda ake abin ganna. Amma duk wanda kuma za ga yayi ko da ya zo yana suka hanyar, kusan ƙarshe dai sai ka same shi ma dai tsangaya ya samu wannan ɗan.
In ma ba a nan ya samu ba, iyayensa, kakanninsa, Tarbiyyarsu dai ta tsangaya ce.
Iyayensa, haka yake, haka yake. Yanzu misali in wani gyara ake so a yi, ai shi dama baki ɗaya Alƙur'ani bai bin komi bai mu shi ɓoye ba, ci ai fasalu ahla zikiri. To kaga yanzu da su ai masu tsangaye su ya kamata a zo a tambaya wani irin gyara kuke buƙata a yi maku, saboda yanayin canjin zamani. Yanzu misali da can din kamar da aka yi a ɗauki yaro a je a kai shi ba tare da komi ba da sauransu, kuma ciki ikon Allah saboda lokacin ana zaune lafiya, ba wani abu da sauransu, ba bacin zamani, ba meye da sauransu, kaga yaro ma sai ya kwana bisa titi, ba abin da za a yi har gare shi. To duk an samu wannan canje-canje. To misali sai a zo a tambayi su ma'abuta abin, yanzu shin me kuke buƙata, ya kuke ganin za mu taimaki wannan hanya, saboda wannan hanya ce wadda ita ke dai horar da mutane wanda suke masu Alƙur'ani, gashi kaza kaza da sauransu, sai kaga abu ya ci gaba. To amma da zaran ba haka aka yi ba, to dole a yi kamar da kauri din ne, sai a kawo wani daga waje a ce shi zai gyara ma gidanka.
Ina zai yiwu?
Ai ba zai yi ba.
Babu wani fanni, babu wani fanni da ake musu katsalanda. Likita in ya je karanci likitancinsa shi kaɗai yake da ta cewa.
Gaskiya ne.
Kawai wani almajiri Allah ramma ya ce ai wannan ciwon sai an yi kaza, ba wa likita haka.
Wannan gaskiya Wannan gaskiya ne.
Ba zai ma yadda ba. Amma kai kana karatun Qur'ani, shi mutum yana harkokinsa na rayuwa, wai kuma shi zai ma gyara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ka ji abin akwai takaici.
Gaskiya ne wannan.
Da ya san abin ma da sai ya zama yana da amma bai sani ba.
Wannan gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi shine matsalolin Samu.
Gaskiya ne, wannan gaskiya ne. To don haka dai ai ta ƙara haƙuri.
Insha Amin ya Rabbi, amin, Amin.
Allah shi taimaka, Allah ya ƙara jagoranci, Allah shi taimaka. Saboda wani lokaci ai bai kamata mu riƙe ku ba. Sai ai mana addu'a tunda an ce za a je gidan malam ko kuma za a wuce abin ganna.
Ƙwarai malam, mana addu'a, ƙwarai da gaske.
Ai gwani ku za ku yi addu'a.
Malam.
Za ku ce ai baka ji wani aka cewa wani professor na zamani aka ta ce ma wai ke aka ga zo professor ya ce ai gwani na alqur'ani ce kai ka wuce komi wa faqa kulli zi ilmi alim ce banda qur'ani.
Na, Ai malam
Allah ya sa albarka, Allah shi taimaka, Allah shi taimaka.
Amin, Amin, amin.
To mi salati ga Annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Ayatul Kursi kawa uku uku. Allah Ubangiji shi ƙara mana fatahi, Allah shi ƙara maka ƙarfin gwiwa. Yadda aka faro wannan abu lillahi billahi, Allah ya sa a ɗore, kuma Allah ya sa tafiyan nan ta kai duk inda ba a tsammani. Allah Ubangiji ya ƙara shiga a cikin wannan lamurra, ya Allah shi ƙara taimakawa. Wannan fitintunu da muke fama da su na rashin zaman lafiya, na cututtuka, abubuwa dai daban-daban, Allah Ubangiji ya yi mana.
Amin.
Allah ya yi mana. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ba mu lafiya. Marasa lafiyan mu da na gida da na asibiti duka Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Kuma Allah shi ƙara ba mu lafiya. Malaman mu na alƙur'ani da na ilimi da ka Allah ya jaddada rahama gare su. Allah ya yafe musu kurakuran su. Allah ya sa aljanna firdaus ce makoma a gare su. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا إجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجب لنا كما وعدتنا. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
Allah ku za ku cika mu hita mu.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Allah ya kare mu dukkan sharri.
Amin.
Allah ka kare mu, ka kare zuri'an mu.
Amin.
Allah ya sa alqur'ani ya cece mu.
Amin.
Alfarma shugaba sallallahu Allah ya sauƙaƙe mana Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ya sauƙaƙe wa 'yan uwanmu alqur'ani.
Amin.
Da 'ya'yanmu da duk waɗanda aka ba mu amana su. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi Allah ka kaɗe mana hau.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka kiyaye mu fitinuwa da zamani.
Amin.
Alfarmar shugaba sallallahu alaihi ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
alaihi wasallam.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Alhamdulillahi rabbil alamin. Gwani, Allah ya saka.
Amin malam, amin ya rabbi, amin.